Jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar sun yi wata ganawa da shugaba Muhammadu Buhari, inda suka nuna rashin amincewarsu ga manufar gwamnatinsa ta sauya takardun kuɗin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da shan ukuba dangane da ƙarancin takardun kuɗin da aka sauya da matsaffin da aka ƙara wa'adin amfani da su. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana daga Abuja.
Wannan ganawar ta kimanin mintuna 20 zuwa 30 wadda aka yi yau da safe ta mayar da hankali ne kacokan kan matsalolin da canjin takardun kuɗin ƙasar da gwamnatin shugaba Buhari ta yi kuma take kan aiwatarwa ya haifar. Gwamnonin dai sun ce sun nuna wa shugaban rashin dacewar ɗaukar irin wannan matakin a daidai wannan lokacin, tare da kira gare shi da ya sake duba lamarin, kamar yadda gwamna Nasir El-Rufa'i na jihar Kaduna ya shaida mana.
Eh, mun zauna da shugaban ƙasa a kuma mun nuna mishi abubuwan da suke damun mu da wahalhalun da al'umma suka shiga domin wannan tsari da aka kawo na canza kuɗi. Shugaban ƙasa ya mana bayanin abubuwan da aka gaya masa, kuma mun ga cewa babban bankin Najeriya da su Mint masu buga kuɗin ba su gaya mishi gaskiyan abin da ke faruwa ba. Me gaskiyan? Na farko, kuɗin da suka karɓa daga al'umma a yanzu an gaya mana kamar naira tiriliyan 2 ne da 'yan kai, amma sababbin kuɗi da suka buga naira biliyan 300. Saboda haka ya za ka karɓi kuɗi irin wannan ka buga naira biliyan 300? Shi yasa ake samun matsaloli, kuɗin babu shine bai isa bane. Duk mun ma shugaban ƙasa wannan bayani, kuma ya ce cikin wannan satin da ya rage ce zai nemi babban bankin Najeriya da sauransu da bankuna ma, yana ganin su ma suna da laifin su, zai ga abin da za su gaya mishi kafin ya ɗauki mataki. Amma bai nuna mana cewa wannan magana ta ƙare ba, ba za a ƙara lokaci ba, kuma bai nuna mana cewa a'a za a ƙara lokaci ba. Tsoron mu cewa wannan abu idan ba a samu hanyar shi ba, kila zai kawo ma tashin hankali a ƙasan, kuma muna ganin zai iya ɓata zaɓe, zai ma sa kila ma kada a yi zaɓen gaba ɗaya.
Batun canjin kuɗi ne kawai ko ka tattauna, Excellency, ko akwai wasu batutuwa?
Abinda kawai muka tattauna ke.
Ga dukkan alamu dai babbar damuwar gwamnonin ita ce yadda wannan manufar, wadda kawo yanzu ta jefa miliyoyin 'yan ƙasar cikin wahala, za ta shafi damar jam'iyyar su ta cin zaɓe. Wannan ne yasa wasu daga cikin gwamnonin suka ce za su koma jihohinsu su shiga faɗakar da mutane cewa jam'iyyar su ta APC ba ta da hannu ko kaɗan wajen fito da wannan manufar, kamar yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ke cewa.
APC, wannan ba ajandar APC ba ce, ajanda ce ta wanda suka zage shugaban kasa da kuma shi gwamnan Central Bank, wanda kasan ya nemi ya zama shugaban kasa, abin ya lalace. Suke so ko zaɓen nan ya zama na ba a iya yin sa ba, ko kuma a'a wata jam'iyyar ta ci. Amma mu a jihohinmu ai dole ne mu dage mu ga cewa ba mu bar al'amuran nan sun ɓaci ba. Amma idan shugaban kasa ya biye musu, to kaga mu dole mu nuna matsayinmu kamar yadda muke nuna a yanzu.
Za ku yi kamar hannun riga da shugaban kasa kenan?
A mu muna hannun riga da wannan al'amari na canjin kuɗi na gwamnan Central Bank da kuma wanda suka zage shugaban kasa.
Kalaman waɗannan gwamnonin masu sofanin fito na fito a cikinsu, da kuma yadda da farko aka tsara cewa shugaban dandalin gwamnonin jam'iyyar ta APC Abubakar Atiku Bagudu zai yi wa manema labarai bayani kan sakamakon ganawar kuma aka fasa, alamu ne da ke nuna cewa watakila ba a kwashe nikar da waƙa ba yayin ganawarsu da shugaban ƙasar. Kuma wannan dambarwar na zuwa ne ana saura kimanin makonni 3 cif a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.